أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky, shiri da ke zuwa muku daga wannan gidan TV naku na Alwilaya TV Hausa. To yau ma cikin yardan Allah Tabaraka wa Ta'ala muna tare da abokin aiki na, wato Malam Ahmad Alhaji Ibrahim. Gafata malam, barkanku da karisowa.
To wani Shafi'u, barkanmu da warhaka.
To masha Allah.
Masha Allah.
To masu kallon mu, kafin dai mu je ga shirin kai tsaye, ga wannan saƙon, sai ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanku dai da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku kuma mai taken Free Zakzaky da ke zuwa muku daga wannan gidan TV naku na Alwilaya TV Hausa. To muna ƙara taya junanmu baki ɗaya murna dai na zagayon waɗannan kwanuka, wato musamman da aka gabatar da wannan ibada ta Idi babba kenan, wato babban sallah kamar yadda a sani. To insha Allah muna taya junanmu murna baki ɗaya. Allah ta'ala ya karɓi ibadojinmu a wannan kwanuka masu albarka. Sannan kuma gafata malam, za mu so mu waiwaya domin mu miƙa ta'aziyar mu ga ɗan uwa Malam Abdulkadir, wanda Sunusi Abdulkadir kenan, wanda aka yi masa rasuwa na mahaifinsu. Fatan mu Allah ta'ala ya zamto ya gafarta mushi, Allah ya ji ganshi wannan bawan Allah, wato Malam Abdulkadir. Kuma hukumar Alwilaya, wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, tana miƙa gaisuwa da kuma ta'aziyanta ga ɗaukacin iyali baki ɗaya. Fatan mu Allah ta'ala ya gafarta masa kuma ya kai jin daɗi da gafara da rahama a cikin kabarinsa baki ɗaya.
Allahumma amin.
Sannan gafata malam, kafin mu shiga ga shirin kai tsaye, wato musamman da yake yanzu masu kallo dai suna tare da mu a farko farko haka, akwai program insha Allah da zai zamto a yan kwanukan nan zai zo ma masu kallon mu, wato program da za a gabatar dangane da abin da ya shafi ranar Gadir. Wannan rana mai albarka, rana da manzon tsira manzon rahama da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi da ya ayyana wasiyinsa kuma khalifansa a bayansa, wato Imam Ali alayhi salam, wanda muka ambaci wannan shiri da wato taken watan wilaya.
Da kyau. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Wato kamar yadda wannan gidan TV na Alwilaya ya amshi wannan suna, to wannan wata ma'ana muna ma wannan shiri take mai sunan watan wilaya, wanda insha Allah zai zamto ranar 29 ga watan 7 na wannan shekara 2021. Insha Allah zai zamto ya fara zuwa ma masu kallon mu har zuwa 8 ga watan 8 yawa na wannan shekara kenan, wanda zai zamto wato kusan tsawon kwana 10 cif cif zai zamto ya zo masu kallo. Kuma za a ringa gabatar da wannan shiri ne ko zai ringa zuwa masu kallon mu ƙarfe 10:30 na safiyan agogon Najeriya kenan. Sannan kuma zai zamto maimaici ƙarfe 6:30 na dare tare da Sheikh Malam Yusuf Judi, wanda insha Allah za a sha abubuwa, za a ji bayanai dangane da wannan shiri mai taken wato watan wilaya. To wannan shine dan saƙon da muke ɗauke ma da masu kallon mu. Insha Allah kuma zai zamto kai tsaye mun shiga ga shirin mu, wanda insha Allah abu na farko da za mu so ya zamto mun fara da shi shine batun kama wannan bawan Allah kuma malami mai ƙoƙarin ba da kariya ga mutunci da daraja da na manzon tsira manzon rahama kenan, wato Malam Abdul Jabbar, Malam Nasiru Kabara, wanda cikin ikon Allah bawan Allah ne ya tsayu da aiki wanda yake gagarumin aiki, shine na ganin Ma'ana da ƙoƙarin ganin ya ba da kariya ga matsayi da martaba na manzon tsira manzon rahama ta hanyar menene? Ta hanyar fito da hadisai da suke cin mutunci ga manzon tsira din, da kuma nuna raunin waɗannan hadisan, da kuma nuna cewa waɗannan wasu hadisai ne da makiya na wannan gida da kuma wannan addini da wannan haske na manzon tsira manzon rahama suka kirkira domin ƙoƙarin ɓata shaksiya ta manzon tsira manzon rahama, kamar yadda mu bayani a baya.
Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam.
Amma tare da haka da yake akwai makiya na wannan gida kuma wanda su hadafin su kullum shine zamto su ga sun bata wannan gida. In ban manta ba, za mu ga irin munanan maganganu da suke jifan manzon tsira manzon rahama, su ce iyayensa na wuta, abin da ya kama da haka, wasu abubuwa su ce manzon Allah na kaza, yana kaza, yana kaza, wanda baki ma yakan ji nauyin ya faɗi irin waɗannan kalmomi.
Gaskiya ne.
A gani kuma duk waɗannan abubuwa gashi nan a rubuce a littattafansu. Wannan bawan Allah ya fito yake fito da waɗannan hadisai, yake nuna cewa waɗannan hadisai ba daidai ba ne, ba su yi kama da martaba na manzon tsira manzon rahama ba.
Sam.
Amma saboda mugalada da kuma abin nan malam, sai zamto ana ƙoƙarin juya al'amari din, da yake ana ƙoƙarin amfani da ƙwaƙwalen mutanenmu da kuma irin label ɗin da suke kai, ai ƙoƙari a juya abin a ce ai shi ne ma yake ƙoƙarin cin mutuncin manzo Allah. Abin mamaki, wanda mutane fa idan suna bibiya, ga bawan Allah nan, ga kasussuka, ga abubuwa wanda yake gabatar da karatun shi. Duk mutum yana buƙatar insafi ya je ya bibi wannan al'amari ɗaya bayan ɗaya karatun da yake gabatarwa, ka ji shin yana ƙoƙarin kare manzon Allah ne ko yana ƙoƙarin cin mutuncin manzon Allah?
Ƙwarai kuwa. Sosai. Haka.
Shin shi ne mai ƙoƙarin kare manzon Allah ko cin mutuncin manzon Allah, ko a'a wasu ne su ci mutuncin manzon Allah din?
Haka,
To insha Allah malam, zamu so ya zamto mun fara da wannan, sannan kuma ta ɓangare guda insha Allah za mu waiwaya ga shari'an su malam hafizahullah, mu ji halin da ake ciki, wannan mazlumiya babba, wannan mazlumi bawan Allah da ake zaluntar shi a wannan ƙasa tamu, wanda tarihi bai taba rubuta zalunci, tsantsan zalunci, tsagwaron zalunci kamar yadda ai ma wannan bawan Allah ba. To insha Allah za mu leƙa can insha Allah nan gaba ma zai zamto mun gana ko mun tattauna da barista Haruna Magashi shi ma dangane da wannan al'amari din. To gafata malam, kada dai in cika masu kallon mu da magana, insha Allah zan so waiwayo zuwa gare ku domin mu tafi ga shirin kai tsaye. Na'am, gafata malam, gare ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. To alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu zuwa wannan lokaci kuma ya ba mu ikon zuwa wannan bigire mai albarka domin ambaton mazlumiyar mazlumai.
Gaskiya ne.
Muna yi wa ɗaukacin dukkan al'ummar musulmi barka da wannan lokaci kuma barka da sallah. Sallar layya da aka yi, sannan kuma da sallolin da ake fuskanta kamar sallar Gadir, Babban idi mai albarka, Idullahi akbar, wanda yake zuwa ranar 18 ga watan Zulhijja.
Lallai kam. Babban idi kenan. Idullahi akbar.
Sannan kuma muna taya dukkan al'ummar musulmi, musamman mabiya Ahlul Bait alaihi salam, murnar haifuwar imami na 10, Imam Ali Alhadi, wanda yake wannan daren haifuwarsa ne.
Allahu Akbar. Sosai kuwa, sosai kuwa.
Muna taya dukkan al'umma murnar zagayowar wannan lokaci mai albarka.
Zagayowar wannan lokaci mai albarka. Gaskiya ne.
Allah ta'ala ya ba mu albarkacin su duniyar lahira.
To ilahi amin, gafarta mana, ilahi amin.
To tare da haka muke mika ta'aziyya kamar yadda dan uwa Malam Shafi'u ya ambata. Muna mika ta'aziyya ta musamman ga Malam Sunusi Abdulkadir. Allah ta'ala ya jikan mahaifinsu, Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ta'ala ya sa ya huta.
Ilahi amin, ilahi Ilahi amin, gafarta
Wato Sheikh Abdulkadir Hassan kenan mahaifin nasu. Ubangiji Allah ta'ala ya gafarta musu.
To ilahi amin.
Sannan za mu yi amfani da wannan damar mu mika ta'aziyar mu ga Malam Aliyu Mustapha
Allahu akbar.
Da kuma danginsa bisa rashin ɗan uwa da shaƙiƙi wanda yake shine Malam Tahir Mustapha
Baki ɗaya. Shaƙiƙi. Allahu akbar.
Daga Sokoto.
Allahu akbar.
Ubangiji Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, wanda ya rasu jiya a wani hatsarin mota da suka yi hanyarsa ta zuwa Abuja.
To ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin, Allah ya gafarta
Ubangiji Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ta'ala ya sa ya huta dukkansu.
Ilahi amin, ilahi amin. Amin.
Ubangiji Allah ta'ala ya ji kansu da rahama dan alfarmar manzo da Ahlul Bait alaihi salam.
Ilahi amin, gafarta.
Su kuma waɗanda suke dangi, Ubangiji Allah ta'ala ya ba su jimirin jurewa wannan babban rashi din.
Haƙurin rashi kuma. Gaskiya.
Hakika Shi wannan bawan Allah, Malam Tahir Mustapha Sokoto, bawan Allah ne, dan uwa mai ikhlasin gaske.
Mutumin kirki.
Sosai, mutumin arziki, abokinmu, mun san shi daga kusa. Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, Allah ta'ala ya sa ya huta, Allah ta'ala ya sa imamai su cece shi dan alfarmar manzo da Ahlul Bait alaihi salam.
Ilahi amin.
To Malam Shafi'u, wannan maudu'i namu muna da manyan maudu'ai guda biyu. Ɗaya dangane da shari'ar su malam, shiga batun shiga kotu, ɗaya kuma batun kadiyar yawa Malam Abdul Jabbar.
Sosai kuwa. Kama shi malam Jabbar, na'am.
To da yake za mu gayyato barista, To za mu so a ce batun shari'a din mu kai shi daga ƙarshe.
Barista, eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu sai mu fara da batun
Sosai kuwa. To hakan yayi kyau sosai.
Abin da shafi Malam Abdul Jabbar ɗin.
Na'am.
Hakika dama kamar yadda muka sha faɗa cewa wannan mimbarin namu na ambatan mazlumiyar mazlumai ne.
Wannan haka yake.
Yawwa. To hakika abin da ya shafi kama Malam Abdul Jabbar da tsare shi, sanannen abu ne cewa ya saɓa wa ka'ida, kuma abubuwa da daman gaske, ƙarinoni da dama suna nuna cewa dama an yi ne da biyu.
Shiryayyen abu.
Yawa, shiryayyen abu ne aka yi.
Gaskiya ne.
Ba wai misali wai laifi ne ya yi sai kuma aka tabbatar da laifinsa sai kotu ce a tsare, sai a je a ajiye shi ba.
Yayi ba. Ko kaɗan.
Saboda me? Saboda misali wani clip da yake yawo, an ga gurin da gwamna yake cewa da yana hannun 'yan sanda, sai suka ce a kai shi can.
To fa.
Wato haka kenan dama suna da interest a kai.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Yawwa, wato ba kotu ce ta ce a kai shi can ba dama, wato ai ita kanta kotu aikin wa take yi?
Gaskiya ne, sosai kuwa, aikin al'umma ne.
Ya kamata ya kamata a ce ta yi aikin adalci ne ko aiki ga al'umma.
Ƙoƙarin wajen tabbatar da Sosai kuwa, gaskiya.
To sai zaman ta kuma tana aikin gwamna.
Abin mamaki, abin mamaki. Wanda kowa yakan zamto ƙarƙashin doka yake.
Abin mamaki, abin takaici. Ahsantum, ya kamata a ce
Sawa'un gwamna ne ko ma wane ne.
Kowa doka ta kawo shi, har shugaban kasa.
Ba wai shi zai ba doka umarni ba.
Ahsantum, har shugaban kasa da yake kan kujerarsa doka ta kawo shi.
Gaskiya ne. Sosai kuwa.
Ya kamata a ce babu wani wanda ya fi ƙarfin doka.
Gaskiya ne.
To amma sai zamanto akwai waɗanda su shafaffu ne da mai, yadda suka so haka doka za ta yi. Yawwa, in ba haka aka yi ba to ba daidai ba ne kenan su a wajensu. To ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu taɓo shine batun wannan maja ɗin nan. Wato haɗakar haɗakar wannan waɗanda aka kira malamai.
Haɗaka. Sosai kuwa.
Aka ce wai daga ɓangarori daban-daban.
Abin mamaki.
Abin mamaki. To gaskiyar magana, duk wanda ya san hakikanin abin ya san cewa waɗannan 'yan majan ba sa wakiltar ɓangarorin da suka fito daga ciki.
Ko kaɗan.
Ko kaɗan.
Ko kaɗan.
Da za a ɗaga misali kowanne a ciki a ce ina wanda ya fito yake wakiltar Kadiriya misali.
Kadiriya, sosai kuwa.
A ce ku 'yan Kadiriya kakaf yanzu wannan wakilin ku ne, kun yarda? Ba ni tsammanin cewa duk 'yan Kadiriya su ce eh, masha Allah, mun yarda.
Ko kaɗan, ina fa.
Kazalika ka zo kan 'yan Tijjaniya misali.
Ya wakilci aljihunsa ne. Sosai kuwa.
Da ka ɗauko wanda ya zauna a wannan maja ɗin ya wakilci Tijjaniya, ka ce wannan Eh, ka ce kun yarda yana wakiltar ku, ba ni tsammanin cewa su ce eh gaba ɗaya.
Ka ɗaga ma 'yan Tijjaniya. Ina fa.
To hatta 'yan Izala da 'yan Salafiya ɗin, waɗanda su ne kan uwar gami, to masu hankali daga cikinsu, masu insafi, ba za su yarda da cewa misali waɗannan abin da suka yi shine daidai abin da ya kamata ba, wato ya saba wa insafi.
Gaskiya ne. Wannan kuma ai gafata malam, wannan waƙi'u ne da hakika.
Ahsantum.
Ko a 'yan kwanakin nan wasu daga cikin malaman wanda su ma kuma an san su, malamai ne na Izala din, sun fito sun nuna rashin yardansu cewa wannan ma wasa da hankali ne da raina wa mutane hankali.
Ahsantum. Ahsantum.
Bawan Allah nan gashi yana karatu, ga kilif kilif na abubuwa da yake yi, ba zagin manzon Allah yake ba, amma saboda an yi amfani da yanayin mutane da basada din, shi yasa ake ƙoƙarin a juya abubuwan. Yace wannan rainin hankali ne.
Eh, da yake an raina hankalin mutane, su mutane sun raina hankalin kansu.
Gaskiya ne.
Sai ya zamanto wai abin da yake gashi nan a fili, amma wai wani ne zai gaya maka.
Wani ne zai gaya maka.
Yanzu wani zai hakaito cewa misali ga abin da wani ya faɗa a littafi, shikenan kawai saboda an mai da kai wawa, an mai da kai mai gajeren tunani, sai a ce maka ai abin da wanan nan ya hakaito daga littafi, to ai shi ne ya faɗa.
Shikenan kawai. Littafi.
Saboda Allah,
Kai da ka ɗauki littafi ka karanta abin da an rubuta, ya za a yi kuma ya zama kai ne ka faɗa?
Yanzu alal misali, da a ce wani zai ce ai Malam Zaidu ya ce zan kashe ka. Shikenan, yanzu misali ka zo ka ce ai ni na ce zan kashe ka, ai baka adalci ba.
Gaskiya, tunda kai ka haka
Ni na hakaito abin da Malam Zaidu ya faɗa ne.
Eh.
Ko?
Gaskiya, sosai kuwa.
To amma da yake mutanenmu akwai hankalinsu wada ne.
Gaskiya ne.
Hankalinsu ya gajarta, ya wuce da, wato ya taƙaita fiye da yadda ake tsammani.
Wanda kuma su ya kamata a ce sun fahimci cewa an raina musu hankali din.
To amma ya ce ni tukunna abin da ke ban mamaki, yaushe dan izala ya so manzan Allah da har zai zo ya zamanto Har zai zo ba manzan Allah kariya.
Har zai ba manzan Allah kariya. Shi ne fa.
Ya zama garkuwan kare manzan Allah wa dan izala ne. Kai baka da hankali ne.
Mutumin da ya zagi iyayen manzon Allah, ya gama duk wani cin mutunci a kansu.
Saboda Allah, saboda Allah.
Shi kanshi manzon Allah ya zo ya gama mishi duk wani kalan cin mutunci.
Saboda Allah, saboda Allah. Mu ba mu
Yaushe kuma ya zama ya juya yau a waye gari ya zama mai kare shi?
Ba mu san wani wanda ya rena manzan Allah kamar dan izala da bawahabi ba.
Babu.
Ba mu sani ba.
Babu.
Al'ummar mu ta kasance tana girmama manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi
Da an ambaci manzan Allah, musamman mutanen Kano, kaji an ce sallallahu alaihi sallallahu Ana ambatan manzan Allah kaji ana kalamai na girmama, ana salati, ana girmamawa gare shi.
Sosai. Wannan haka yake. Salati. Gaskiya ne.
Amma yau aka waye gari alƙaluma suna canzawa. Wannan wani irin renin hankali ne.
Gaskiya ne.
Ya kamata mutane, al'umma ta dawo
Hayyacinta.
hayyacinta.
Gaskiya.
Waɗanda suka yi abin sun san, su fa sun san abin da suke yi.
Sosai kuwa.
Sun san abin da suka yi, wato sun san mugalada suke yi.
Sosai kuwa.
Sun san suna wasa da kwakwalen mutane ne.
Wato wani hadafi suke da shi a ƙarƙashin ƙasa shine bari su yi amfani da wannan dama ɗin.
ɓoye.
Kuma gafata malam, ko ba komai in mutane sun sanya hankali kamar yadda ku yi bayani, a 'yan kwanakin nan abubuwa ya daɗa fitowa fili na cewa wasu hadufa fa suke da su.
Suna da wasu hadufa ne.
Yawa.
Shi yasa ai za ga misali yanzu, misali bayan Malam Abdul Jabbar, to za ga misali sun fara leƙawa, suna ganin cewa to wa ya kamata su magance.
Ka gani? Wa ya kamata su abin nan?
Ya wakila akwai wani wanda yake kan wata kujera.
Tuna ko a 'yan kwanakin nan sun fara leƙo wani, suna batun cewa limami ne, ya kamata a dube shi, a cire shi a wannan limanci.
Yawa, a kawo bawahabi.
Wato haka shi wannan amfani suke da kujeran wasu.
Ire-iren waɗannan.
Wasu sai zamto suna amfani domin cimma hadufansu.
Shi ba wahabi malam kullum so yake mahukunta su masa jihadinsa.
Wai.
Ba wai hujja da hankali ba.
Gaskiya.
Ba wai misali a kawo hujja a baje a faifai ba. A duk lokacin da ya samu fursa, ya samu inda zai nufuzi, to shi kenan zai amfani da wannan nufuzin nasa ya ce mahukunta kuma jihadi na.
Gaskiya.
Ba hujja ba.
Ba hujja komai.
Ba hujja ba. Duniyar yanzu duniyar hujja ce.
Gaskiya, mai abun faɗa baya faɗa mana.
Da a ce Santum.
Gaskiya.
A zo a baje a faifai a ga cewa misali shin wannan abin akwai hujja, daidai ne, ko abin nan da aka faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne, bisa wace hujja.
Gaskiya.
Amma ina, shi ba wahabi bai san wannan ba. Gar da gar an san cewa Malam Abdul Jabbar kare manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ƙoƙari ya kore abubuwan kazanta da ake jingina wa manzon Allah ne.
Sosai kuwa.
Amma sai aka murda aka ce ai aya shine ma mai. To yin saboda Allah yanzu waɗannan su ne malaman addini?
Masu wakiltar al'umma.
Tir da irin waɗannan da ake kira malamai.
Gaskiya.
Hatta su kansu mahukuntan fa sun san abin da kuke yi.
Sosai kuwa.
Wato sun san abin da kuka yi murɗiya ce. Irin wannan inconclusive ɗin nan ne dai.
Sosai.
Irin abin da kai su gwamna kan kujera ɗin nan ne dai.
Sosai kuwa.
Irin wannan wanda ya kai masu satar daloli a cikin babbar riga shi ne dai.
Shi ne dai.
Abin da ya kai su kan kujera an san cewa ai bisa ka'ida ai ƙuri'a ce take kai mutane Ko?
Take kai mutum sosai kuwa. Sosai kuwa.
Amma mun gani yadda Yawwa, Ba ƙuri'ar ba ce.
Wasu akasin haka ne. Ba ƙuri'an ta kai su. Gaskiya ne.
Inconclusive ne.
Gaskiya ne.
Aka mummurɗa aka yi abin da aka yi. Ko? To kuma sun san cewa irin abin da kuka yi Malam Abdul Jabbar kuma irin wannan ne, murɗiya ce, a murɗa maganar ne a jujjuya ta, ai kowa ya sani. To kiranmu ga al'umma, musamman 'yan ɗariƙun sufaye, su sani cewa dan wani bawahabi ya zo ya muku zaƙin baki, ya ce muku wai ku zo wai a haɗa kai, wai a taru, wai a ga bayan wani, to saboda wata maslaha ta ƙashin kansa, to ku sani cewa kawai bautar maslaharsa kawai yake yi.
A taru. A ga bayan wani. Saboda kawai mujarradin yana faɗin gaskiya. Gaskiya.
Kuma kawai yana amfani da ku ne a matsayin wani tool, wani kawai wani kayan aiki ne kawai. Yana gama amfani da ku zai wurgi da ku.
Sosai kuwa.
In yana da damar da zai iya halaka ku, Ko ya muku sharri, ko ya muku kazafi, kamar yadda kuka taru kuka taimaka masa wajen yi wa Malam Abdul Jabbar sharri da kage, to kuma ba ku tsira ba.
Gaskiya ne. Kuma sosai kuwa.
Hakan zai muku.
Gaskiya ne. Tunda dan izala ko dan salafiya ga ta malam, in dai ba wanda yake da ra'ayin shi ko aƙidan shi ba ne, ai baya ganin shi a matsayin wani abin nan.
Ha, yanzu misali wanda ya fito ya ce wa Malam Jabbar shaƙiyi, ya ce masa wannan kaza, ce masa waye, ya ce masa mulhidi, shi ya tsira daga sharrin su?
Ina fa?
Aha.
Wato duk ƙoƙarin ya ga ya wanke kanshi ne a wajen wasu domin ya zamto shi ma kada a raba shi da wannan al'amari din.
To wahabiya
To kuma ba ficewa zai yi ba fa. Suna gamawa da wancan shi ma za su waiwayo shi.
ina hatta tattabi millatahum, in dai ba zuwa yayi bi tafarkin su ba, in dai ba zuwa yayi bi tafarkin su ba, to suna nan a matsayin wanda suka kullace shi kuma suna neman ganin bayansa.
Gaskiya ne. Saboda haka wani kumbiya kumbiya da waye ba naka ba ne.
Sam.
Mutum ya fito ya faɗa ma al'umma gaskiya.
Santum.
Saboda haka duk abin da ya same ka in dai a tafarkin gaskiya ne, wannan kai ne da riba. Amma in ka tsaya kana biye musu, kana wannan, kana ɓoye ɓoye, gaskiya ga ta a fili, ka tsaya ka faɗe ta kaƙi, to kai ma ɗin ba tsira za ka yi ba.
Santum. Sosai. Sosai. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, duk lokacin da suka samu wata fursa kuma za su yi amfani da ita, walau a matakin misali gari ko anguwa ko local government ko state ko a mastawar ƙasa.
Sosai kuwa.
To za su yi amfani da duk wata dama da suke da ita domin su ga cewa sun takura muku, sun gama da ku, sun kawo ƙarshen ku.
Sosai kuwa.
Sannan gafata malam, wato irin mutane su lura, aƙidar wahabiyanci wato ta saba wa fitra, ta saba wa 'yanci, ta saba wa hankali.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ko kaɗan bata alaƙa.
Za ga cewa shi ba wahabi gani yake yi cewa kawai abin da yake yi kadai shine daidai, kuma dole kowa ya zo ya bi wannan.
Shine daidai. Dole.
Duk wanda abin da ba wannan ba, duk abin da ba wannan ba kawai me halaka ne, kuma dole a ga bayan, dole a ga bayan wanda ya saba wannan.
Ko kaƙi ko kaso. Ɗayan biyu ne kuma, ko ka yi ko a kashe ka. Subhanallah. Yaushe a taɓa addini haka?
Yaushe saboda Allah.
Yaushe addini ya taɓa zama haka?
Yaushe addini ya taɓa zama haka? Yaushe? Har kafirai me aka ce? Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu wala antum, kaga ce a ƙarshe me ya ce?
Shine.
Lakum dinukum waliya din.
Waliyad. Sosai kuwa.
Shikenan.
Shine.
Ina ma'anar la ikraha fid din?
Gaskiya.
Ina yake? To in kana neman jarumtar ba wahabi, ka zo kan dan uwansa musulmi, a nan ne zai kafurta yi mushirin kantar.
Kuma ga ta malam in ma
Amma da za a zo kadiyar misali kadiyar Yahudawa suna takura Palestine, yanzu nan zai ce maka ai wannan wani al'amari ne wanda bai shafe ka ba.
wanda bai shafe ka ji ba.
Eh, kai kana nan kaza abu ne, eh, ya ce ai tsakanin Larabawa ne da Yahudawa, ai kaza kaza.
Abin da ya samu wai dan uwanka musulmi wai bai shafe ka ba. Amma sai wani abu daban.
A nan ya iya wani, saboda me? Saboda in an taɓa Yahudawa to an taɓa iyayen gidansa, an taɓa kafircin duniya.
Sosai kuwa.
Shi ko ba za ka ji ba wahabi yana kyarar Amerika da Isra'ila ba.
Gaskiya, gaskiya.
Oh, yana nan kawai shi dai ya yi kasafi a ɗan uwansa musulmi, ya mushirkantar da shi, ya nemi ganin bayansa, ya yi menene waye.
Tunda suna ba shi kariya.
Haka kullum za ka ji su duk inda ka same su.
Subhanallah.
To Malam Shafi'u, kar lokaci ya mana halin nasa, ba mu je zuwa ga abin da ya shafi shiga kotu na al'amarin su malam ba.
Na'am, hafizahullah.
In lokaci ya ba mu dama ma yi waɗansu kira kira akan wancan al'amarin insha Allah.
To insha Allah.
Dangane da al'amarin shiga kotu, kamar yadda kowa ya sani cewa a ranar 28 ga watan Julai ɗin nan za a koma kotu, wanda ana sa ran cewa zai zamanto daidai da ranar Idil Gadir.
Insha Allah. Insha Allah.
To muna fatan Ubangiji Allah ta'ala ya nuna ikonsa da ƙudurarsa da buwayarsa,
Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin.
ya gaza, ya nuna wa azzalumai gazawarsu,
Gazawansu insha Allah.
ya kuma nuna taimakonsa ga bayin Allah.
Ilahi amin.
Allah ta'ala ya ba wa su malam mafita.
Nasara. Ilahi amin.
Allah ta'ala ya sa ƙarshen wannan jarabawa kenan ta wannan marhala ɗin, alfarmar manzo da iyalan gidansa.
Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin.
Koyaushe muna kyautata wa Allah ta'ala zato, kuma muna da kyakkyawan fata.
Gaskiya ne.
Ba da kotu muka dogara ba, ba mu dogara da kotu ba, kuma ba mu jin cewa ita ce fatanmu na ƙarshe. A'a, kawai dai wato kamar wani wannan ne,
Gaskiya.
Wani ramzi ne kawai na cewa misali ana wani abu wanda ke misali ake bin matakai matakai na shari'a, wanda misali don saboda kamar duniya ta shaida, al'umma ta shaida cewa yan uwa mutane ne masu bin tsari, masu bin dokoki, ahsantum, masu bin ka'idoji. Yawa, saboda haka a irin wannan babin to muna fatan Allah ta'ala ya nuna musu cewa har dokarsu ta saki malam kamar yadda ta sake shi a baya a Abuja a shekara ta 2016.
Su bin dokan kuma.
Yawa, 2 watan Disamba shekara ta 2016 aka saki malam, aka ce a biya shi diyya, waye da sauransu. To duniya ta yi shaida cewa an ce a saki malam, kotu ta saki malam, tsinannin azzaluman hukunta ne ya zama to ba su sake shi ba. To muna fata a wannan zama da za a yi ya zama to kotu saki malam, kuma muna fatan sakin ya haƙƙaƙa dan alfarmar manzo da Ahlul Bait alaihi salam. Muna fatan Allah ta'ala ya tabbatar da wannan.
To ilahi amin, gafarta malam.
Kuma muna kira ga su yan uwa ya zamanto su saurari abin da su masana doka din za su ce.
Gaskiya ne.
Kuma tun da dai wannan wani abu da ya shafi kotu, ba abu ne na gama garin mutane ba.
Gaskiya ne sosai.
Kowane abu a barwa ahalinsa.
Masana a ɓangaren, gaskiya ne
Yawa, akwai masana a ɓangaren ta inda harka ta yi fintinkau ga waɗansu kenan.
Gaskiya ne. Wannan tsari kenan.
Yawwa, za ga misali a Najeriyance misali kowa ma akan komai sai ce komai, sai ba da nazari.
Gaskiya ne. Sosai kuwa.
Yawwa, amma akalla za ga misali yan harka, malam ya koya mana cewa kowane abu Akwai ahalinsa, ka tuntuɓi ahalinsa.
Akwai ahalinsa. Gaskiya ne. Sosai kuwa. To gafata malam, muna godiya sosai.
To, masha Allah.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To ana min ishara lokaci yayi da za mu bulla hutu na ɗan gajeren lokaci.
Allahumma amin. To masha Allah. To masha Allah.
To masu kallo, da fatan dai kuna tare da mu kuma kuna bibiyan mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaki. Lokaci yayi da za mu bulla hutu na ɗan gajeren lokacin. Idan mu dawo kuma za mu ɗora muku daga inda mu tsaya. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaki. Kuma kamar yadda mu yi muku alkawari cewa in mun dawo insha Allahu za mu ɗora muku daga inda mu tsaya. To kafin mu je ga waiwaya zuwa ga malam dai, muna ƙara sanar da masu kallon mu cewa dangane da wato shiri na musamman dai da za a kawo muku dangane da abin da ya shafi wato rana ta Idil Gadir, wato shiri mai taken a watan wilaya da zai zo muku daga ranar 29 ga watan 7 har zuwa ranar 8 ga watan 8 na wannan shekara, wanda kuma zai zamto an ɗau tsawon kwana 10, zai rinka zuwa ƙarfe 10:30, maimaici kuma ƙarfe 10:30 na safe, maimaici kuma zai zamto ƙarfe 6:30 na dare kenan ko na yamma za mu ce. To insha Allah kuma zai zamto a babban bako a cikin wannan shiri shine Sheikh Yusuf Judi insha Allahu ta'ala. To gafata malam, muna kuma dai ƙara mika ta'aziyyar mu ga waɗannan rashe-rashe da mi na mahaifin Malam Abdulkadir Sunusi Abdulkadir, wato Malam Abdulkadir kenan, da kuma ɗan uwa shaƙiƙi na ɗan uwa Malam Ali Mustafa, wato Malam Tahiru. Fatan mu Allah ta'ala ya gafarta musu kuma ya kai rahama da jin daɗi a cikin kaburburan su baki ɗaya. Insha Allah malam, kamar yadda mu ba masu kallon mu haƙuri, to mun dawo zuwa gare ku kenan insha Allah.
Ahsantum, gafarta malam. Na'am, Malam Shafi, kafin a tafi hutu muna magana akan abin da ya shafi shari'ar su malam.
Na'am.
To za mu so a ce mun yi kiraye-kiraye ga dukkan waɗanda suke da faɗa a ji a wannan gwamnatin da kuma waɗanda suke da nufuzul kalima ta kowace fuska, Ta kowane dukkan ɓangarori kuma.
Gaskiya ne. Baki ɗaya.
Yawwa, muna kira ga masu insafi, muna kira ga waɗanda suka san ɗan adamtaka, muna kira zuwa ga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, musulmansu da kiristocinsu, kowa ya ga cewa shin ta ina ne, wace rawa zai iya takawa.
Gaskiya ne. Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Muna
Musamman dai yanda zuwa yanzu lalle abun kusan ya fito ma kowa fili irin tsantsan zaluncin da ake wannan bawan Allah.
Ahsantum. Ya fito, ahsantum. Ahsantum. Kowa ya gani cewa rana tsaka aka dira kan Malam Ibrahim Zakzaki hafizahullah da mabiyansa, aka yi musu kisan gilla Iya iyawa, iya abin da za a iya yi an yi.
Sai kuwa. Sosai. Sosai kuwa.
Ba Ba waranti, ba komai.
Sosai kuwa.
Aka shiga kashe-kashe, shikenan aka ƙona mutane da rayukansu.
Subhanallah.
Aka binne su da rayukansu.
Ramin bai ɗaya.
Wanda har gwamnatin jihar Kaduna ta yi itirafi, ta faɗa da kanta ta hanyar sakataren gwamnatinta na wancan lokacin cewa me?
Ɗari uku da wani abu.
Cewa sun binne gawarwaki na mabiya Malam Ibrahim Zakzaki Hafizahullah mutum 347 a rami guda.
A rami guda. Wanda wasu ma daga ciki, malam, da sauran ransu ba su karasa mutuwa ba.
Malam, Sanannen abu ne cewa tun da misali ba ɗauka aka yi aka kai asibiti aka ba wa likita cewa Aka yi bincike, likita ya gwada ya ce eh, wannan lalle sun rasu.
Aka yi bincike ba.
Wannan wani abu ne adi jiddan, normal ne ya zama misali waɗansu Su ma suka yi waɗansu dogon suma ga su nan.
da sauran ransu. Subhanallah.
Amma haka nan aka
kwashi bayan Allah. Ba su ji ba su gani ba.
Aka tsindima a cikin rami guda. Shikenan an kashe su zulman wa udwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi. A ina ake haka in ba a Najeriya ba?
A ina ake haka? Dan girman Allah, dan girman Allah, a ina ake haka?
Malam, ko dabbobi ne ka tara ka musu wannan kisa.
To wannan wanda aka zalunta, ake ci gaba da zaluntarsa, aka hana shi ya nema kansa magani, yake cikin tsananin rashin lafiya shi da iyalinsa, ya rasa idanunsa, idansa guda, Harsasai har yanzu a cikin jikinsa, da su.
Sosai kuwa. a cikin jikin shi. yana fama da Azaba.
To zaluncin ya isa haka nan.
Gaskiya.
Ya kamata waɗanda suka san insaniya su taka wannan zaluncin birki, su yi kira zuwa ga waɗanda al'amarin ke hannunsu da cewa su dakata daga wannan zaluncin, ko Allah ta'ala zai tausaya wannan al'umma ɗin da take fama.
Gaskiya. Gashi nan.
Wai mutane ba su ganin abin da ke faruwa ne? Anya kuwa Bai da alaƙa da zaluntar waɗansu bayan Allah da ake yi.
Bai da alaƙa.
Na san dai kafin waƙi'ar Zaria
Abin da bai lalace haka ba.
Ba lalace ba ta kai haka ba.
Gaskiya.
Saboda
Wahala da tsanani da rashin tsaro.
To wannan kidnapping ɗin da ake ji, wannan 'yan bindiga da ake ji, wannan abubuwa da daman gaske.
Tsantsan talauci da ake ci.
Tsantsar bakin talauci, baki kirin da ake ji, tsada kayayyaki, rashin albarkar abubuwa.
La ilaha illallah.
Wannan ɗan abu kaɗan ka ji shi ya zama wannan sai ka sa kuɗi da yawa ka saya. Wannan irin yanayi da ake ciki na rashin tabbas wanda ya shafi kowa, kuma yana kan shafar kowa.
Kowa.
To mutane ba su fatan ya zamanto misali a ce su rage zaluncin da suke yi, ko Allah zai tausaya al'ummar tamu.
Gaskiya.
Ko Allah zai tausaya al'ummar tamu. To ta gefe guda kuma muna ƙara kira ga 'yan uwa cewa su zama ala basiratin akan wa'ayi, cewa sauran matakai kamar yadda lauyoyi suke ɗaukan matakansu na ɓangaren shari'a, to ɓangaren masu motsawa ma su ma su ci gaba da motsawa ta kowace fuska, fafutuka ta kowace fuska kar ta tsaya.
Gaskiya. Matakan da su dace. Gaskiya ne. Kowace fuska. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Muna ƙara jinjina na musamman.
Kamar yadda dama a har kullum nasiyan malam su malam gare mu shine duk abubuwan da a san ana yi, Kada su tsaya, a ci gaba da yi.
Ahsantum. Santum. Kar su tsaya, Kar su tsaya, duk masu fafutukar ganin 'yancin malam.
Dama saboda fatan azzalumai da makiya shine abubuwa da su tsaya. Kuma insha Allah abubuwa su ci gaba.
To a ba su kunya.
Gaskiya.
Akwai a ba su kunya masu fafutukar ganin 'yancin malam, masu muzahara a Abuja, masu rubuce-rubuce, masu faɗakarwa, masu yi a free kuɗuba da sauransu.
Ci gaba da
Kowa da irin aikin da yake yi, to a ci gaba da yi, a ƙara himma, a ƙara ƙwazo. Abin inda aka takaita a cike gurbi.
Gaskiya ne.
Kowa ya duba cewa ta ina ne shi ya takaita, ya zamanto ya ga cewa to bari ya ƙara
Ƙaimi.
ƙaimi domin ya cike gurbi.
Gaskiya.
Wannan iya da matuƙar muhimmanci, kuma shi ne irin kira-kirayen da ya kamata a ce mun yi a irin wannan yanayi din. Saboda haka ku azzaluman mahukunta, ku sani cewa zalunci baya ɗorewa.
Ko kaɗan.
Yawwa, kuma dan mutum ya yi zalunci na farko, to ci gaba da zalunci ba zai justifying ɗin zaluncinsa na farko ba.
Ko kaɗan.
Yawwa.
Sunan shi zalunci.
Zalunci zalunci ne.
Sosai
Dan ka ƙara yin wani zalunci akan wani zaluncin, to ka ƙara yin zalunci ne.
Sunan shi zalunci.
Wannan bai yayyafa ruwa akan wancan zalunci na farko, kuma ba zai sa a manta shi ba.
Sosai kuwa. Ina fa.
Yawwa.
Wato kamar mutumin da ya ƙarya ne domin rufe wata ƙarya da yi.
Ahsantum.
Kaga ba zai taɓa yiwa ya zamto ya gyara wancan ƙaryan ta farko da wata ƙarya ba, sai dai a ce ya ƙara damɓara.
Kwata-kwata. Kwata-kwata. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ya ƙara damɓarawa ne.
Sosai kuwa.
Ya ƙara yin ɓarna ne akan ɓarnar da ya yi ta baya.
Gaskiya. Lallai kam.
Saboda haka Abin da Bahaushe ke cewa wai durƙusawa da ba gajiyawa ba ne.
ba gajiyawa Gaskiya ne.
Yawwa, kun san kun yi zalunci, kun san kun yi barna, kun san kun yi rashin insaniya, Ku zo ku nemi afuwa.
Zo ku nemi afuwa.
In ma ba ku nemi afuwa, in ma ba ku nemi afuwa ba, to ku dakatar da zaluncin. Ku dakatar da zaluncin haka nan, saboda me?
Tunda kullum karuwa yake.
Saboda kullum karuwa, wato suna ƙara kansu wani azabar jahannama ne.
Sosai kuwa.
Kamar wato ce musu muke yi, in kun tanadar wa kanku azabar jahannama ta shekara 100,000, to kar ku mai da ita ta shekara dubu ɗari biyu.
dubu ɗari Biyu, gaskiya ne.
Kamar haka muke ce musu.
Gaskiya ne.
To kuma zaka misali sau da yawa hatta su malamin zaka suna cewa kuna da haƙƙin mu yi muku nasiha, ko da ba za ku ji ba, amma kuna da haƙƙi.
Gaskiya ne.
To wannan tausayi ne da rahama irin ta bayin Allah, wanda suna ga cewa misali kada misali ya zama azzalumai su samu hujja a kanmu, akan yawa cewa
cewa ba mu sauke abin da ya kamata mu sanar da su cewa abubuwan da suke ba daidai ba ne.
Abubuwan da suke ba daidai ba ne, sun san ba daidai ba ne, amma a gaya wa mutum,
ƙara sanar da su, tuna musu.
A ƙara tuna musu cewa ba daidai ba ne, zalunci ne. Kila wani ya gaya muku a cikin harshe mai kaushi, to an gaya muku a cikin harshe mai taushi cewa ku azzalumai, ku azzalumai ne, kuma zalunci zalunci kuke yi, ku dakatar da zalunci da kuke yi, ko Allah ta'ala zai tausaya al'umman nan.
Sosai kuwa. Gaskiya.
Amma fa in kun ƙi ji, ba za ku ƙi gani ba. Ba ni tsammanin cewa wani daga cikinsu za a ce ga mala'ikan mutuwa ya zo ya ce ku ce masa ya dakata a bakin ƙofa.
Wannan haka yake. Ko kaɗan bai isa ba, wane shi? Wane shi?
Ba ni tsammanin haka
Ina fa. Kuma wannan ya kamata ya zamto musu aya, malam, sun gani na baya da su irin waɗannan su ɗauki irin wannan hanya mummuna. Shin hanyar ta ɓulle da su ko kuwa?
Ahsantum. Sannan kuma wato
To insha Allah ga wata malam Ali mun bayani cewa akwai barista Haruna Magashi akan layi.
To da kyau. Ahsantum.
Na'am, salamu alaikum barista, barka da wannan lokaci.
Alaikum salam, barkan ku dai.
To masha Allah, da fatan kuna lafiya. Muna ƙara taya murna na waɗannan kwanuka masu albarka da kuma kwanaki na Gadir da ake fuskanta.
Madalla.
Na'am. Na'am, to barista, da yake wato kwanaki na karatowa na shari'ar su Malam Hafizahullah, to shine muke so ya zamto da mu da masu kallo baki ɗaya an yi mana ƙarin bayani dangane da ita wannan shari'a da ake fuskanta, a yanda adosa da kuma ina adosa ina a kwana.
Na'am. To da yake abin da ya rage yanzu ana jiran ranar hukunci ne.
Na'am.
Ita shari'ar dama an fara ta ne cikin shekarar 2018, kusan yau shekara 3 kenan.
Na'am.
Da caji da ake yi wa Malam Zakzaki hafizahullah da matarsa Malama Zina akan cewa waɗansu 'yan uwa da aka kama aka shari'ar su, ake shari'a a lokacin a Kaduna, su malam su ne suka ingiza su suka aikata laifukan da ake cajin su da shi.
Na'am. Na'am. To.
So haka aka fara shari'ar dai, an ta kai ruwa rana, abubuwa da yawa sun gifta. To kafin a kai ga karanta caji ga su malam, su waɗancan 'yan uwa gaba ɗayan su kotu ta sallame su, ta wanke su akan cewa ba su aikata laifin komai ba, don haka dukkan su an sallame su.
Na'am.
To bayan wannan kuma sai aka zo aka shiga shari'ar su malam, shi da su lauyoyin gwamnati suka nemi gabatar da shaidu.
Na'am.
To kafin fara gabatar da shaidu din akwai wani roƙo da muka gabatar a gaban kotu.
Na'am.
A madadin lauyoyin Malam Zakzaki kenan, ƙarƙashin mai shari'a, a ƙarƙashin Femi Falana.
Na'am.
Roƙon shine shi akan kansa cajin da aka yi wasu malam bai tsaya ba, tunda bai dace da dokoki na shari'a da tsare-tsaren gudanar da al'amuran shari'a a kotu ba.
Gaskiya.
To bayan mun yi wannan, kafin a fara sauraron shaida, sai alkalin ya ce ya ji roƙonmu kuma ya ji martanin lauyoyin gwamnati, amma dama doka ta ba shi dama ko ya hukunci a wannan lokacin ko kuma ya jinkirta hukunci sai bayan ya saurari shaidu.
Jayyid.
Don haka ya zaɓi ya jinkirta hukunci sai bayan sauraron shaidu ɗin.
Na'am.
To sai aka ajiye wannan roƙo da muka yi, aka ci gaba da gabatar da shaidu. To bayan an gabatar da shaidu guda 15 daga ɓangaren gwamnati kenan, sai Lauyoyin malam suka yi nazari akan duka shaidun da su shaidun suka bayar, shaidar da shaidun suka bayar, suka kuma fitar da cewa lallai dukkaninsu babu wanda ya iya danganta Malam Zakzaki da Malama Zina da laifukan da ake tuhumarsa ko ma'ana ingizawa da haɗin baki dai da sauran tarkacen zarge-zarge da ake yi. Don haka sai suka gabatar da abin da a turanci ake kira no case submission, ma'ana a kori shari'ar saboda babu shaida wanda ya tsaya wanda ya isa a ce idan da babu kariya wannan shaidan ya isa a kama su malam da laifi.
Sosai kuwa.
To an yi roƙo guda biyu kenan yanzu muna da su a gaban kotu. To bayan an saurare mu, an saurari martanin lauyoyin gwamnati, to shine sai aka sa wannan rana ta Laraba 28 ga watan Julai dan a yi hukunci akan shi wannan roƙon na biyu, no case submission kenan. Wanda sai idan an yi wannan hukuncin, idan a hukuncin aka ce lalle abin da lauyoyin malam suka faɗa gaskiya ne, babu shaidan da ya danganta masu malam da aikata laifi, to shikenan shari'a ta ƙare. Za a sallami su malam kenan, shikenan an kare shari'ar gaba ɗaya, za a rufe ta gaba ɗaya. Sai idan kuma misali a ce kotun ta ce a'a, a cikin shaidun akwai waɗanda suka alakanta su malam da laifi, to za a ce to akwai buƙatar su malam su zo su kare kansu kenan. Sai a sa ranar da za a buɗe kariya, masu kariya kenan lauyoyin malam su kuma su zo da shaidunsu na kariya. To wannan cikin biyu ne za a yi guda ɗaya. Ko a sallami kes ɗin gaba ɗaya, a kori kes ɗin gaba ɗaya a sallami su malam, ko kuma a ce su malam su zo da shaidu domin kare kansu. To idan aka yi na biyun wanda ba shi muke fata ba, to kuma akwai wancan roƙo na farko cewa ai gaba ɗaya cajin ma bai tsaya ba.
Kwata-kwata.
To kuma za mu buƙaci a yi hukunci a kansa.
Gaskiya ne.
Sai idan an yi hukunci din ne, shi ma in hukuncin nashi ya kama za a ce eh, caji bai tsaya ba, an sallama su malam, ko kuma caji ya tsaya za a ci gaba da shari'a. Sai dai dukkaninsu idan sai an yi hukuncin sannan za a san matsayar da za a ɗauka ta ɓangaren lauyoyin su malam kenan. Tunda shi babban lauya Femi Falana yana ganawa da shi Malam Zakzaki hafizahullah, kuma tsakaninsu suke yanke dukkan matakin da za a ɗauka a gaba. Don haka duk abin da ya faru a kotun, su malam da shi Femi Falana su ne za su fitar da matsayar abin da za a yi nan gaba kenan. Wannan shine a taƙaice yadda shari'a ta gudana gaba ɗaya.
Na'am. To barista, kamar yadda ku yi bayani cewa ita kanta shari'an tun farko ta ɗori ne akan cewa ana zargin su Malam hafizahullah da cewa ingizawa sun ingiza wasu ne sun aikata abin da ake ganin shi a matsayin laifi din. To ya kuke gani, shin ita wannan shari'a ta su malam ba ta da alaka da wancan sallama da aka yi na 'yan uwa, wanda ake ganin cewa shi malam shi ya ingiza, in ma ya tabbata hakan a matsayin wanda ake zargi, kuma gashi yanzu an wayi gari cewa an wanke su? Ya kuke ganin alakan wancan shari'a da kuma wannan?
Eh, kamar yadda aka faɗa dama ai su shari'o'in da shari'ar su malam da waɗancan yan uwa ai dama tana da alaƙa, tun da waccan shari'ar aka yi cajin malam cewa su waɗancan ana zargin sun aikata laifuffuka guda takwas, shi kuma cajin malam shine ana zargin ya tunzura waɗancan sun aikata laifuffuka guda takwas. To su cajin su guda takwas ne na aikata laifi, shi kuma malam cajin sa guda takwas ne na tunzura su su aikata laifi. Don haka dama shari'ar duk da yake ba a haɗe take ba, amma dai kusan tushe ɗaya ne. Akan shari'ar 'yan uwa ɗin aka gina shari'ar malam. Na'am.
Na'am. To barista, dangane kuma da abin da ya shafi wannan rashin lafiya da su Malam hafizahullah suke ta fama da shi, gashi kuma ita wannan shari'a ta ɗau dogon lokaci. Shin ba ku ganin kira da abin da ya shafi a ita rashin lafiya ɗin shi ma zai zama wani dalili da zai iya sanyawa a ba su malam dama su sami neman magani, ko kuwa a'a ya zamto ita ma wannan dalili ya zamto dalili na rufe shari'a ɗin, ko kuma na ɗaga ta zuwa wani lokaci, amma kuma ya zama su malam suna cikin yanci na neman magani?
To shi batun rashin lafiya kusan a yanzu ba ana maganarsa ba ne, saboda ana maganar za a yi hukunci ne wanda muke sa ran zai zama hukunci na ƙarshe.
Idan Allah ya sa muka samu hukuncin da muke so, to dama batun ko beli ko neman magani babu shi, su malam sun zama suna free, shikenan za su yi rayuwarsu yadda suka ga dama. Idan aka samu akasi, ba mu samu hukuncin da muke so ba, shine aka misali a ce su malam su zo su ba da shaidun kariya. To a wannan lokacin ne idan akwai buƙata, idan Malam Zakzaki da Femi Falana sun duba, sun tattauna, sun ga ya dace, za su iya cewa ko a nemi beli ko kuma a nemi a fita don duba lafiyarsu. To wannan, kamar yadda na faɗa a baya, abu ne da su malam za su yanke. Idan suka ce a ci gaba da shari'a, za a ci gaba. In suka ce a yi ɗaukaka ƙara, ya fil, za a ci gaba. In suka ce a nemi beli ko a nemi fita neman magani, za a ci gaba. Maga hukunci na ƙarshe dai yana hannun su malam. In kuma Allah ya sa muka samu hukuncin da muke so ma, kenan an wuce wannan wurin gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Na'am. To barista, dangane da nasarori, wani irin nasarori za ku bayyana mana tun daga wannan ita farkon shari'a? Kusan kamar yadda ku yi bayani cewa ɓangaren abin da ya shafi gwamnati sun kawo shaidu, wanda kuma ko ba komai a matsayinka na barista, wato za a ga cewa shaidu ne wanda suke ba masu ƙarfi ba, ba su da ƙarfin da ya sai zamto sun iya abin nan akan shi batu na malam ɗin. To wani irin kira za ka yi ga su ɓangaren gwamnati da su dubi wannan al'amari, su gane cewa fa wannan lalle zalunci ai wasu malam, kuma ya kamata a ce su ma sun tsaya da wannan al'amari, kuma ko ba komai su kan sun san cewa ba su da shaidu da za su iya tabbatar da abin da suke iddi'ai a kai?
To su ai ba sa jin kira, tunda an yi maganganun duk da ya dace a yi tun a baya akan ita wannan shari'a da cajin su malam da sauransu, amma dai babu wani abu da za a ce ita gwamnatin Kaduna ta ɗauki darasi a kai, musamman cewa a Kaduna ɗin nan an kama 'yan uwa daban-daban, an yi shari'o'i sun kai guda 5.
Sosai kuwa.
Amma dukkaninsu babu inda aka kama wani ɗan uwa mabi Malam Zakzaki da laifi, dukkaninsu kotuna sun sallame su. Ina maganan shari'a ta High Court ma kenan, banda Magistrate Court, ita ma an yi da yawa. Kuma tun daga Magistrate Court ɗin zuwa High Court ɗin babu wani ɗan uwa da aka taɓa kamawa da laifi aka ce eh yayi laifi. To wannan ga mai hankali izina ce cewa abin da ake yi kawai ana yi ne abin da a turanci ake kira persecution, ma'ana a cin zarafi kawai da ke ta a wahalar da mutane ba don sun yi laifi ba, sai don ba a ƙaunarsu saboda wani abu. Don haka abin da ya shafi ɓangaren lauyoyi da kuma waɗanda suke da rabon saurara kuma su fahimta, to ya kamata su gane cewa shi sharri, inda aka kulla sharri to akwai ƙarshen.
Gaskiya ne.
Kuma insha Allah duk abin da aka haɗa da Allah, in an je ƙarshe zai warware, Allah zai fitar da wanda yake kan daidai. To su ɗauki izina da wannan cewa bayan dukkanin makirce-makirce da aka kulla da sharrace-sharrace da aka rubuta aka ce su malam sun yi kaza, to ga fa shari'a ta zo ƙarshe, yanzu ana maganar za a yi hukunci ne wanda muke da fatan cewa kuma zai zama hukunci na ƙarshe. To idan aka yi wannan, ya dace mai hankali ya nazari. Yanzu duk tsawon shekarun nan da aka yi ana riƙe da su malam cikin rashin lafiya, wane ne ya ci riba kenan? Su riban me suka ci da waɗanda suka tsare malam?
Sosai kuwa.
Wanda idan suna da hankali za su gaba wata riba da suka tafi cutar da shi da suka yi. To su dai masu hankalin cikinsu ya kamata su kula, su gane cewa su 'yan siyasa suna da burin su da abin da suke so su cimma. To suna amfani da ma'aikatan gwamnati a mafi yawan lokuta. To ya kamata a ce su ma'aikatan gwamnatin su iya gane cewa su 'yan siyasan nan za su yi su gama ne su tafi su basu a matsayin ma'aikata.
Sosai kuwa.
Don haka sai su gane su yi abin da yake shine daidai, ba kawai su biye wasan zuciyarsu 'yan siyasa ba.
Gaskiya ne.
To wannan dai shine kiran da za a yi ga ma'abota hankali, in Allah ya sa za su iya saurara kuma su fahimta.
Gaskiya ne.
Na'am.
Na'am, to barista, muna godiya sosai a wannan gudunmawa da kuka bamu a daidai wannan lokaci. Fatan mu Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya bamu nasara a cikin wannan zama da za a sake yi, kuma ya ba wa su malam kariya, ya kare su da lafiya baki ɗaya. Muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Fi amanillah.
Na fiya amanillah. To gafata malam, kun ji dai yanda Tattaunawan tamu da barista Haruna Magashi ta wakana.
Haka. Sosai, Ya yi kyau. Ya yi kyau.
Na'am.
Insha Allah yanzu akwai kusan minti 4 da za mu sake waiwaiwa zuwa gare ku, tun da dama na ga akwai abubuwa saura da yawa. Insha Allah dai za mu sake waiwaiwa, musamman na kun taɓo ɓangaren su malam ɗin, wanda shi Barista Haruna Magashi ɗin ya zamto ya ɗauko, ya yi bayani, ya yi mana fashin baki a kai.
Na'am. To masha Allah, godiya ta musamman zuwa ga Barista Haruna Magashi. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi da duniya da lahira sosai. Samuwar irin waɗannan bayan Allah a cikin al'umma ɗin Rahama ne.
al'umma Gaskiya.
Dubi irin yadda lauyoyin gwamnati suke ta shirme kamar ba doka suka karanta ba.
Kuma sun sani.
Amma ga waɗansu albarkacin suna wakiltar bayan Allah ya hasantu.
Sun sani. Suna ta ƙoƙarin ba ƙarya kariya.
To Allah ta'ala saka musu da alkhairi.
Ilahi amin. Ilahi amin.
A ɗazu muna magana dangane da abin da ya shafi su malam ɗin hafizahullah da kuma kiraye-kiraye zuwa ga su musamman 'yan uwa.
Gaskiya ne.
To ita al'umma baki ɗayanta muna kira zuwa gare ta ita ma. Saboda waɗancan wanda suka yi zalunci mun kira mun yi magana dangane da su ko?
Gaskiya ne sosai kuwa.
Mun yi magana zuwa ga abin da ya shafi 'yan uwa bil khusus.
Gaskiya ne.
To al'ummar baki ɗayanta ta gane cewa ga wani zalunci da aka yi kuma ake kan yi.
Ake kan yi.
To kamar yadda azzaluman mahukunta suke ta wasa da kwakwalen mutane, suke wasa da kwakwalenku ya ku al'umma, to ya kamata ku mutunta hankalin da Allah ta'ala ya muku.
Gaskiya ne.
Ni'ima mafi girma da aka yi wa ɗan adam,
Hankali.
wannan hankalin wanda da shi ake idraki, da shi ake mayyaze kyakkyawa ne, mummuna ne.
Gaskiya ne. Shi yake iya mayyazewa, wannan kyakkyawa ne, wannan Gaskiya ne.
To amma ya zamanto wani ya zo ya rena maka shi, ya zalunci wani, ya nuna maka cewa ai wanda yake zaluntan nan ai ba mutumin kirki ba ne.
Abun da ko ƙaramin yaro ne, gafata malam, ya san cewa ga yanda lamarin yake.
Ko misali a ce ga wani wanda misali bai da sabiƙiyar ko bai san komai akan batun ba, ka zo ka ba shi labarin abin da ya faru a Zaria.
Gaskiya ne. Ya san wane ne da gaskiya, wa ake zalunta.
In misali doka za a bi, ko kamo mutum za a yi, ana ba da waranti ne.
Waranti sosai kuwa.
Ko?
Sosai kuwa.
In binciken gidan mutum za a yi, za a ba da shi ma waranti ne.
Shi ma. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Ko search warrant. To babu, kawai an dira ne kamar yadda 'yan bindiga suke dira wa mutane ko a ƙauyukansu, haka sojojin Najeriya suka dira kan Malam Zakzaki da mabiyansa da kisa da rana tsaka.
Dira ma mutane. kawai da kisa. Subhanallah.
Suka yi abin da suka ga dama, shikenan. Amma da yake su waɗanda suka sa sun suna sane suka sa sun, shikenan suka ce ya ba kuma.
Sosai kuwa. Shikenan.
Aka zo aka yi menene wannan kotun jika na yi kan nan, wannan kwamitin JCI ɗin nan.
Je kana yi ka. Sosai kuwa.
Aka zo rahoton da ta fitar daga ciki ta ce lalle ta gano cewa an yi amfani da ƙarfi wanda ya wuce iyaka.
Ƙarfi over. Gaskiya ne.
Sannan waɗanda suka yi wannan sojoji a hukunta su.
Sosai kuwa. Amma shiru.
Har yau Har yau kun ji labarin soja ɗaya?
Shiru. Ba a mutunta doka ba.
Har yau.
Wannan rashin mutunta doka ne.
To dama wannan an shirya wannan kwamitin ne kawai domin me? Domin ya zamanto kawai Wasan kwaikwayo, kuma ku zo ku a hukunta ku.
wasan kwaikwayo kawai. Kuma duk da haka al'amarin Allah, Allah ya ba su malam nasara.
Allah ba su malam nasara. Sannan dubi hangen nesa irin su malam, suka ce ba buƙatar halarta.
Sosai kuwa.
Saboda kawai an san shirme ne da shiririta.
Kiɗansu da rawansu duk susi.
Shi wanda ya zalunce ka, wanda aka sojoji su kashe ka, ya kama ka, ya tsare ka, baka da lafiya, ya hana ka neman magani, shi ne kuma wai ya zo ya tsara wani abu.
Wai?
Ya tsara wai Wai a zo a zauna.
Wai a zo a zauna.
A zauna a yi mene?
Kai da kai zalunci.
Da ne ma kake a zauna, da baka je ka dira akan mutum rana tsaka ka kashe shi ba.
Gaskiya.
Da baka ƙona mutane da rayukansu ba.
Gaskiya.
Da baka binne bayan Allah da rayukansu ba.
Gaskiya.
Da baka ƙona bayan Allah ba.
Gaskiya.
Da baka yi rushe-rushe ba. To Al'umma su sani cewa shi zalunci akan kowa aka yi shi sunansa Zalunci.
zalunci. Sosai kuwa.
Yanzu dubi motocin da aka yi amfani da su wajen rushe-rushen Husainiya da gidan su malam da waye da sauransu.
Husainiya. Sosai kuwa. Gashi yanzu sun nufi wani wajen, suna can suna rushewa.
To ga sunan yanzu suna ta rushe muku gidaje, suna ta muku rusau da yake kun samu rusau.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Da kasuwanni da gidaje.
Da kasuwanni da gidaje, ba ba cewa wannan na mai fahimta iri kaza ne ko ɗan shi'a ne ko ɗan ɗariƙa ne ko a kawai shi azzalumi iya zaluntar kowa.
Sosai kuwa. Wane ne, ɗan shi'a ne ko ɗan kaza ne. Kawai rushe-rushen ya sani.
To abin da ya kamata al'umma ta gane cewa in fa aka inda abin a gama da wani wanda kake ganin cewa misali ai yan kaza ne, to kai ma za a iso kanka.
Kai ma. Sosai kuwa. Ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya.
Nauba ce. Yawa ɗaya bayan ɗaya. Layi ne, su gama da wannan su kuma kan wannan, su gama da wannan su kuma kan wannan, su gama da wannan su kuma kan wannan.
Gaskiya. Saboda haka tun da farko in ka hango akan wani, baka yi ƙoƙarin ba da kariya ba, baka yi ƙoƙarin fito da gaskiya ka nuna cewa mutumin nan bai da laifi ba, to kai ma kamar yadda ka goyi baya, to wata ran fa za su dawo kanka.
Malam, gar da gar.
To gafata malam, to ana min ishara dai cewa lokaci yayi, muna ba da haƙuri za mu sake koma hutu na ɗan gajeren lokaci.
Insha Allah, insha Allah,
To masu kallo, da fatan dai kuna tare da mu kuma kuna bibiyan mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky.
Allah datar da mu.
To lokaci yayi da za mu sake koma hutu na ɗan gajeren lokaci. Idan mun dawo kuma, insha Allahu ta'ala, za mu waiwayo zuwa gare ku domin kuma ku ba da taku gudunmuwar. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku mai taken Free Zakzaky. Kuma kamar da yadda mu yi muku alkawari cewa insha Allahu ta'ala idan mu dawo za mu waiwayo zuwa gare ku domin kuma ku ba da taku gudunmuwar. Na'am, to akwai wani akan layi. Na'am, salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Malam Muhammad, Malam Muhammad Al-Amin, barka da wannan lokaci.
Ka gama lafiya. Muna muku fatan alheri daga nan fadar masoya manzon Allah.
Allah sarki, sallallahu alaihi wasallam. To muna godiya sosai, Malam Muhammad Al-Amin.
Ya sallata ne.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya ƙara kusani.
To ilahi amin, ilahi amin.
Kai mana da gaisuwa wajen Malam Ahmad.
To Malam Ahmad na godiya sosai, yana godiya sosai.
Duk da yau ba ma kusa. Amma shi su duk da ba mu samu kallon program ɗin kai tsaye, amma dai
Na'am. To Malam Muhammad Al-Amin ya ɗauko bayani kuma ta yanke. To muna godiya sosai. Na'am, akwai wani kan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Shafi'u, ya ƙoƙari, ya
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Suna magana da Hussein Yunusa da Soda.
Malam Hussein Yunus, to barka da wannan lokaci.
Allah ya tabbatar da mu.
To ilahi amin, ilahi amin.
Sannan muna mika ta'aziyan mu ga Malam Sunusi Abdulkadir, Allah ya gafarta wa mahaifin shi.
To ilahi amin.
Kuma ya gafarta iyayen mu gaba ɗaya.
Ilahi amin, ilahi amin.
Sannan fatan mu, Malam Shafi'u, duk da na dan da su program din ne.
Na'am.
Wato ba mu ji abubuwan da aka yi ba, amma fatan mu shine Allah ya nuna mana ranar da su Maulan mu Sharfuddin Shakran Zakzaky za su fito cikin koshin lafiya.
To ilahi amin, ilahi amin.
Ya kuma cika musu burinsu na tabbatuwar addini a doron ƙasa.
Insha Allah. To ilahi amin, Malam Hussein Yunus. To muna godiya sosai. Na'am, to akwai wani shi ma akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To afuwan, wa ke magana?
Kana magana da Muhammad Bello daga Kaduna.
To Malam Muhammad Bello, barka da wannan lokaci.
Yawa, barkanku da ƙoƙari.
To masha Allah.
Yawa, janibin da zan taɓo magana ne akan Kano.
To masha Allah.
To Allah sarki dai malaman ƙasa na dai ban san irin tunaninsu ba.
Gaskiya ne.
Ba ma irin malaman 'yan ahalin zikir irin 'yan ɗariƙa. A duk lokacin da malaman wahabiyawa suka buƙaci wani abun gaban kansu, za su kira malaman ɗariƙa su haɗu don
Gaskiya ne. Abin mamaki.
Amma in abu zai amfani musulunci ga baki ɗaya, malaman ɗariƙa su kira malaman wahabiyawa, wallahi ba za su zo su bi su ba.
Na'am. To dama wannan ai sanannen abu ne.
To amma ne babban abin da ya bani mamaki, wai Sheikh Karibullah, shugaban Kadiriya na Afirka, wai har shi yake goyon bayan wannan zalunci da za a yi.
Subhanallah.
Ubangiji dai Allah ya shirya mana malamanmu.
To ilahi amin, ilahi amin.
Allah ba mu mafita a ƙasarmu Najeriya.
To ilahi amin, Malam Muhammad Bello. To muna godiya sosai. Na'am, to akwai wani shi ma akan layi. Assalamu alaikum.
To afuwan, wake magana?
Muna magana Salisu Abdullahi Gwarmai.
To Allah sarki, Malam Salisu, to barka da wannan lokaci.
Malam, muna muku jinjina da wannan namijin ƙoƙari da kuke. Wala zama da rahama ga
To muna godiya sosai, kuma yana jinka, yana godiya sosai.
Dabarar tarfa ta Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
To ilahi amin, ilahi amin, Malam Salisu.
Da malam shi dan lokacin da zan yi akai shine shi dai zalunci dai fara zai kare.
Gaskiya ne sosai.
Inda azaluman nan suna da tunani, yau ina sha na Iran, ina su dan duk sun yi abin da suke, kuma ga su yanzu ba To saboda kamar inda shi ma wannan azalumin na Fir'auna ne yanzu Buhari ke akan malam, shi ma zai yi tsari kuma addinin ya tabbata insha
sun wuce sosai kuwa. Wannan haka yake insha Allah ta'ala. To muna godiya su muna godiya sosai, Malam Salisu, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To afuwan, wake magana? Barka da wannan lokaci.
Kamar kullum, Kabiru ana.
To Malam Kabiru ana haka.
Da fatan ya sa lafiya.
Na'am.
Kamar kullum, jarumi na, gwani na Sheikh Ahmad Ibrahim Alhaji, barka da warhaka.
Na'am, to Malam Ahmad na godiya sosai.
A Malam Shafi'u, a matakin farko za mu janyo a ina jinjina ma Barista Haruna Magashi. Lallai daga cikin bayanan shi ya yi gashi mai kyau.
Gaskiya ne.
Kuma haka muke so duk wasu ba su shaka zama suna gashi akan gaskiya.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Don wannan gashin yana sa azzalumai zuciyarsu ya zafi.
Wallahi wannan haka yake.
Kuma a nan ne ake gane cewa eh lallai wannan fa mutumin jajirtacce ne, ya tsaya kan gaskiya.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Zan taɓo janibin malaman Najeriya.
Na'am.
Amma kasatan yan dariƙa.
Gaskiya ne.
Wallahi sun billah wallazi biyadihi, malaman dariƙa kun ɗauko hanyar da za a rusa ku da saurin gaske, kamar ginin toka ne.
Gaskiya ne.
Wallahi wannan hanyar da suka ɗauko kamar ginin toka ne, ka sa kafa ka toka da shi.
Subhanallah.
Maganin gaskiya ne, malaman ɗariƙa, an za ku dawo, ku dawo ku girma hankalin ku.
Gaskiya ne, a dawo hayyaci, gaskiya ne. Na'am. To Malam Kabiru, muna godiya sosai, fatan mu Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. To da alamu ta yanke, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am, to akwai wani shi ma kan layi. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. To.
Alaikum salam. Malam Jibril, barka da gobe.
To afuwan, wake magana? Barka da wannan lokaci.
Umar Badarawa ne ke magana.
To Allah sarki, barka da wannan lokaci.
Wato Malam Jibril, a taƙaice dai bari in taƙaita muku labarin nan.
Na'am.
Wallahi harka ce kurun ta dala.
Allah sarki.
Kuma Buhari da su Ganduje sun kasa yi ma 'yan Najeriya komai, suka kawo manzon Allah da ake so a Najeriya suka sakaya don su kau da tunanin mutane a kansu.
Subhanallah.
Sun kasa yin komai a ƙasan sai kashe-kashe da ake yi.
Sosai kuwa.
Sai suka kau da hankalin al'umman musulmi na Najeriya don su kawo maganan manzon Allah, saboda shi fi soyuwa ga mutanen Najeriya.
Gaskiya.
Ga kuɗin da ya ɗauka, ga kuɗin da ya
Na'am. To muna godiya sosai, Malam Nura Badara, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum, wake magana? To shi ma dai ta yanke, to muna godiya sosai. Akwai sako na dan uwa Zayyano Aminu yake cewa muna godiya sosai, muna kuma yi muku barka da sallah. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. To Malam Zayyano Aminu, muna godiya da wannan sako naka. Na'am. To akwai sako na dan uwar, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. To afuwan, wake magana?
Na'am, wa ke magana?
Daga Mayo Belwa, jihar Adamawa.
To, bismillah. To muna godiya sosai da waɗannan gudunmuwai da kuke bayarwa. To akwai sako na ɗan uwa Rabiu Buhari Funtua yake cewa assalamu alaikum, da fatan kun yi sallah layya lafiya. Allah ta'ala ya nuna mana na babban idi. Allah ta'ala ya ƙara masu sayi lafiya, kuma Allah ta'ala ya kwato mana su daga hannun azzalumai. Sako daga Rabiu Buhari Funtua. To Malam Rabiu, muna godiya sosai da wannan sakonka. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai sako na Yusuf Sa'idu Bomo yake cewa assalamu alaikum. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Kabiru.
To Malam Kabiru, barka dai.
Abin da nake cewa ba.
Na'am.
Su malaman Wahabiyya Salafiya ya sa ta yan Izala.
Na'am.
Malaman dariƙa, muna ƙara gaya muku, wallahi su billahi mutane ne su ba abin da suka sa a gaba sai duniya. Wannan dalar da ake ta ake ta kwaɗayi ne, su ma shi suke kwaɗayi.
Gaskiya ne.
To wannan kwangila ce aka ba su.
Subhanallah.
Kuma wallahi su billahi kowa ya ci, wallahi ya ci makan shi tsiya.
Gaskiya ne.
Don wallahi kuma billahi gwamnati na kauda, wallahi sai ta fita manya-manyan musibu a junansu. A mataki na biyu wanda su zan dawo garin Kaduna.
Na'am.
To da yawa al'umma suna wanda wasu ke APC ma yanzu sun dawo sun fara mai hujumi. Bai ga kowa ba tukuna, wallahi wallahi bai ga kowa ba tukuna. Wai ran Juma'a fa, Malam Shafi'u, a shigo tsakiyar garin Kaduna, unguwar Sarki fa, inda yake da gida, a ce wai ɗan ta'adda sun shigo makaranta
Sun shigo tsakiyar Kaduna.
Sun kwashi wasu takardu, wasu wasu sanan kuɗi ne. Wannan rainin wayo ne, wannan hankali ne wannan.
Gaskiya. Gaskiya.
Ana wasa da hankalin mutane, mutane sun kasa ganin cewa da ba hannun gwamnati a cikin wannan al'amarin. Unguwar Sarki ba, tsakiyar garin Kaduna, inda gwamna yake da gida yake a wajen.
Subhanallah. Gaskiya. Aji.
To wannan dai ya kamata kowa ya gane da ake magana a kai. A ƙarshen muna ɗaci hatimin na zilla.
To muna godiya sosai, muna godiya, muna godiya sosai Malam Kabiru ana haka. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To abubuwan wake magana?
Muhammad ne ke magana.
To Malam Muhammad, barka da wannan lokaci.
Yawa, sun sannu, ina gajiya?
To lafiya lau, alhamdulillah.
Ya haƙuri kuma?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya ƙara rufa mana asiri.
To ilahi amin, ilahi amin.
Wato wannan abun da nake jaje na akan wannan abun da yake faruwa da Abdul Jabbar.
Na'am.
Wato abu ne kawai wadda mutane masu son gaskiya za su ƙara samun nutsuwa da zuwa ƙara shiga neman ilimi.
Gaskiya ne.
Ba su tsaya suna zage-zage ko kuma suna sukan juna ba idan.
Gaskiya ne. To Malam Mamman dai da alamu ta yanke, muna godiya sosai. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To abubuwan wake magana?
Umar Badarawa ke magana.
To Malam Umar Badarawa, barka da wannan lokaci.
Yawa.
Na'am. Na'am.
To wallahi matsaloli nan guda uku ne guda ɗaya.
Gaskiya ne.
Matsala ta farko dai shine, in ba kuma ta ba, lokacin da aka dai zama malam da almajirinsa, ran da Buhari ya zo wai ya nuna godiya bisa ga abin da aka yi na zabensa a Kaduna. Aka yi rawa tsirara da 'yan mata ya je kalla. Aka kau da hankalin mutane. Tsirara, tsirara, Malam Shafi'u.
La ilaha illallah.
Duk wanda ya je taron a Kaduna, mu muna Kaduna, ya san abin da ya faru. Aka je aka kashe jama'a a Zaria. To haka ran da ya je Kano, ran da ya je Kano a ranan yana barin Kano aka kama Abdul Jabbar. Sannan yana tambaya mu kaina, dole malam shi ku tambaya min. Me ya haɗa gashin gidan manzon Allah ko gashin annabi da shi Ganduje? Me ya haɗa shi da shi? Me ya haɗa shi da gashin manzon Allah?
Babu wata alaƙa.
Din Allah me ya haɗa?
Gaskiya.
Menene na Karibu ya ɗauki gashin annabi ya kai gidan Ganduje ya yi mai da shi?
Shi ne fa.
Ba shi don Allah ku tambaya min. Shi gidan annabi ne ko menene shi?
A ina fa.
Ganduje menene shi?
Gaskiya.
Wallahi malam shi son su kau da al'umma ne Babu halawa, Malam Shafi'u, don Allah ka duba wannan masifar.
Gaskiya.
Wallahi sun kasa koyo ma Najeriya. Ka duba dai hanya tun daga Abuja zuwa Kano, yau shekara 6 kenan gwamnati ta kasa yi. Wani ya kasa koyo ma arewa, shi yasa suka kau da hankalin mutane.
Wallahi koma.
Kamar yadda ana haka ya faɗa zo a ce har anguwar sarki an zo an kawo hari, Malam Shafi'u.
Tsakiyan Kaduna.
In ba yaudarar mutane ba saboda Allah da Annabi.
Gaskiya.
Malam Shafi'u, muna roƙon Allah ta'ala ya fitar da malamin mu lafiya.
To ilahi amin.
Allah ta'ala kuma ya fitar da Abdul lafiya. Allah ta'ala.
Ilahi amin. Ilahi amin. Malam Umar, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Shafi'u, Muhammad Allah.
To Malam Muhammad Al-Amin, barka dai. Na'am.
Gaskiya ku fata.
Na'am.
Fatan Allah ta'ala ya taimake mu alfarman manzon Allah satin da za a shiga wannan.
Na'am.
Ta mana.
To ilahi amin, Malam Muhammad Al-Amin. Na'am. To muna godiya sosai, Malam Muhammad Al-Amin, da wannan gudunmawa, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai sako na Yusuf Sa'idu Bomo, yake cewa muna godiya sosai kuma muna farin cikin da zagayowar watan wilaya, man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maula. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. To mu muna godiya da wannan saƙonni naku. Sai sako na gaba yake cewa assalamu alaikum, ina taya mu murnan sallah, fatan mu Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To afuwan, wake magana?
Muhammad ne yake magana daga Abuja, muna magana su yanke.
Allah sarki, haka ne Malam Muhammad.
Yawa, to wato mutane, wato in ka shiga social media, wato idan ka ga yadda mutane suke ta mai da martani wa juna musulmai, sai abin ya baka mamaki.
Gaskiya ne. Subhanallah.
A lokacin da zo inda suka yi zaman nan, kowa ya gani wannan na ɗaya dai ba zaman mukabala ba ne, saboda zaman mukabala ba haka take ba.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Ni tun 1987, lokacin da Allah ya ji gan Ahmed Deedat yake zamaninsa. Ni na ga yadda yake mukabala da Kiristoci, yadda ake zama da mintocin da ake bayarwa da yadda ake bada.
Gaskiya ne.
To amma da aka zo aka ce mukabala za a yi, kuma Ahmed Deedat yana zuwa da masu ɗaukan hotonsa da masu sauraronsa da kowa nasa, sai na ga ba haka bane.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Sosai kuwa.
Ba yadda za a ce wadda kake ganin laifinsa, wadda ya kawo ka kara shine da alkali, shine mai ɗaukar hoto, shine mai jama'a, shine mai kawai. Ni ba taɓa ga mukabala haka ba.
Ina fa.
Domin Allah da kansa ma lokacin da yake cewa, lokacin da Kiristoci da Yahudawa suka tsungumi manzon Allah suka ce san ba haka ba, da aka ce za a je mubadala, Allah me ya ce wa Annabi? Ka tafi da Hassan da Husaini da Aliyu da Fatima, su kuma su zo da nasu mutanen su ma.
Gaskiya ne.
To a sai kaga Allah ya yi adalci a nan. Saboda haka idan mu musulmai ne mun ce mun yadda da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallama, gwamnatin Kano ta yadda da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, to wannan ba mukabala ba da suka yi, su yi yadda manzon Allah ya yi. Na biyu kuma mutanen Kano yana jan hankalinsu.
Na'am.
Matsalan da yake faruwa a ƙasar nan tun shekaru da daɗewa.
Gaskiya ne.
Abin da yake faruwa a Maiduguri ba abin da yake faruwa da Maiduguri ba wai sanadin kisan Mamman Yusuf ba ne.
Gaskiya ne.
Abin da yake faruwa kuma a sauran jihohi.
Gaskiya ne.
A Zaria.
To Malam Muhammad, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah zai zamto mun takaita da yake akwai masu kira din, sannan kuma ga saƙonni a hannunmu. Na'am. To akwai sako na dan uwa Bakir Sani Tambura yake cewa assalamu alaikum, muna jin daɗin wannan shiri sosai, Allah ta'ala ya kwato mana sosai da hafizahullah. To muna godiya sosai Malam Muhammad Bakir. Sannan akwai sako na gaba yake cewa assalamu alaikum, barkanku da aiki, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ta'ala ya rushe makiya na Ahlul Baiti. Sako daga Ibrahim Zakari Suleja. To Malam Ibrahim Zakari, muna godiya sosai da wannan sako naka. Sai sako na gaba yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, ina yi muku fatan alkhairi, ina kuma roƙon Allah ta'ala da ya bai wasu sai da hafizahullah nasara a wannan shari'a da za a shiga a ranar Laraba bi haƙƙi Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Sako daga Buba Mai Manja. To Malam Buba Mai Manja, muna godiya sosai da wannan sako naka, fatan mu Allah ta'ala ya amshi addu'o'inmu baki ɗaya.
Akwai sako na dan uwa Yusuf Potiskum ke cewa assalamu alaikum mai gabatarwa Shafi'u, muna roƙon Allah ta'ala ya fito mana da su malam hafizahullah. To Malam Yusuf, Allah ta'ala ya amshi addu'o'in mu baki ɗaya. Sai sako na gaba, sako na dan uwa Tahir Ahmad Ibrahim Thakafa ke cewa assalamu alaikum Alwilaya, muna godiya sosai da wannan shiri naku mai albarka da ake yi a wannan lokaci domin neman yancin jagora hafizahullah. Sako daga Tahir Sakafa Potiskum. To Malam Tahir, muna godiya sosai da waɗannan saƙonni naku. Fatan mu Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. To gafata malam, kusan da wannan ne mu zo ƙarshe, wanda insha Allah muna da minti 1 da zuwa 2 haka. Ba mu sani ba wani irin kira za ku yi na ƙarshe ga masu kallon mu baki ɗaya. Na'am.
To insha Allah, Malam Shafi'u, muna kira ga dukkan sauran al'umma da masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka cewa insha Allah a yi amfani da waɗannan kwanaki masu daraja wajen roƙi Allah subhanahu wa ta'ala bisa luɗufinsa cewa ya ƙara tausaya mana, ya kawo ƙarshen zaman su malam daga hannun azzaluman mahukunta. Muna fatan Ubangiji Allah ta'ala ya sa wannan shiga kotun ya zamanto ita ce shiga ta ƙarshe da su malam za su samu yanci. Muna fatan haka dan alfarmar manzo da iyalan gidansa. Ba mun dogara da kotu ba ne, muna dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala ne. Muna fatan Allah ta'ala ya sa haka ta kasance.
Insha Allah.
Yawwa, Allah ta'ala ya sa wannan program ɗin namu mai suna Free Zakzaky ya zamanto a zama na gaba da kuma zama maki masu zuwa ya zamanto ya canza suna.
Gaskiya ne, insha Allah.
Yawwa, muna fatan haka.
To insha Allah.
Muna fata Allah ta'ala ya datar da mu dan alfarmar manzo da iyalan gidansa.
To ilahi amin. To ilahi amin. Gafata malam, muna godiya sosai.
Insha Allah. To masha Allah, ahsantum.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To Allahumma amin.
Kuma muna ƙara miƙa godiyarmu ga Barista Haruna Magashi da shi ma ya ba da gudunmawarsa a wannan lokaci. Fatan mu Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma muna dai ƙara miƙa ta'aziyya ga Malam Sunusi Abdulkadir kenan na rashin mahaifinsa, da kuma wannan Malam Mustapha Ali kenan da shi ma ya rashi na ɗan uwan shi Malam Tahiru. Allah ta'ala dai ya gafarta musu baki ɗaya. To masu kallon mu da wannan ne Na'am.
Malam Tahir Ali, Malam Tahir Mustafa, Malam Tahir Mustafa Tukur Faru Sokoto.
Allah sarki, Allah sarki. To Allah ta'ala ya gafarta mushi.
Insha Allah.
To masu kallon mu, da wannan ne dai muka kawo ƙarshen shirin a daidai wannan lokaci, sai idan Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa. A madadin ni da na gabatar da uwanku Shafi'u Haruna Sigau, nake muku fatan alkhairi, nake cewa sai ku biyo mu a sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.